Gidauniyar DMG ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nura Abdullahi, wanda aka fi sani da DMG, ta raba tallafin kuɗi naira miliyan 3 ga mata 300 'yan asalin ƙananan hukumomin Kaita da Jibiya da ke jihar Katsina a wani yunƙuri na tallafawa mata da bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Da yake jawabi a wajen taron raba tallafin da ya gudana ranar Alhamis 25 ga watan Disamba shekarar 2025 a shalkwatar gidauniyar Gwagware da ke kan titin Daura a birnin Katsina. Alhaji Nura Abdullahi, wato DMG, ya ce shirin na ɗaya daga cikin manyan manufofin gidauniyar wadda aka kafa bisa tubalin hidima da ciyar da al'umma gaba ta hanyar ayyukan jin kai. Alhaji Nura DMG ya ƙara da cewa kyawawan ayyuka da tsare-tsaren gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita Honorable Sada Soli su ne suka ƙara ba gidauniyar ƙwarin gwiwa bijiro da shirye-shiryen da ke da tasiri kai tsaye ga rayuwar jama'a domin su ba da gudunmawa ga ci gaban al'umma kamar yadda shugabanni ke yi.
Duba da irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ke yi da kuma 'yan majalisu masu kwaikwayo da shi irin su Honorable Sada Soli, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, muka zo ma mu ba da gudunmuwanmu, muka samu mutum guda 300 muka tallafa masu da naira 10,000 goma.
A nasa jawabin, sakataren gidauniyar DMG Alhaji Sa'ad Salisu, wato sarkin tsaftar Jibiya, ya shawarci waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da kuɗaɗen ta hanyoyin da suka dace, musamman wajen bunƙasa jarin ƙananun sana'o'insu. Ya kuma yaba wa shugaban gidauniyar Gwagware Alhaji Yusuf Aliyu Musawa bisa goyon bayan da yake baiwa gidauniyar ta DMG, yayin da wasu daga cikin mata da suka amfana suka nuna farin cikin su, suka yi addu'o'in fatan alkhairi ga gwamna Radda da Honorable Sada Soli bisa kyawawan wakilci da shugabanci. Nasiba Adam Idris, Hikaya Radio.